Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Hajiya Laila a fili ta ce, Allah ya kyauta, kin shiga ruwan zafi ne? To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kuka Ilham ta fashe da shi ganin Hajiya ta fahimci abin da ya faru. Wallahi ya Aslam ya cuce ta. Fasa kayan ta ta koma gadon ta zauna tana kuka sosai. Hajiya Laila ta ce, yau na ji taɓara. Wani Ilham akan ki aka fara karɓar budurci ne? Ilham ta sake jin wata kunyar. Hajiya Laila kuwa tashi ce ta fara duba mata kayan da za ta saka da kanta. Tafiya yake yana direban amma tunani faransa. Gaskiyar magana da ya san haka aure yake da tuni ya sauƙi girman kai ya yallaɓa yarinyar nan. Ya saki murmushi a hankali ya ce, ba zan iya manta wannan ranar ba. Maganganunta ne suka dawo masa, mugu azzalumi. Sai Allah ya saka min. Yayi ajiyar zuciya ya ce, o Ilham ta ɗauki abin nan da zafi. Tunani ya fara ko tana lafiya yanzu? Ko mama ta je? Zuciyar ta yi nisa a tunani sai ji yayi ya ci karo da wata motar. Lokaci ɗaya motar tasa ta gefe ta daki wani gini. Mutanen da suke wajen suka fara salati, aka fita da gudu domin kai masa ɗauki. Da ƙyar suka zaro shi daga cikin motar, kwata-kwata babu alamar rai a tare da shi. Wani daga cikinsu ya buɗe wayarsa domin sanar da 'yan gida halin da ake ciki. Hajiya Laila ta kama hannun Ilham suna tafe da ƙyar, sai mita take tana cewa za ta haɗu da Aslam ɗin. Wayar hannun ta yi ƙara, cikin sauri ta ce, yawa gashi nan ma. Ta ɗaga wayar ta ce, kai gashi nan muna hanyar zuwa asibitin. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, Hajiya ba shi ba ne, mai wayar ne ya samu hatsari yanzu nan, Allah ya mishi rasuwa. Gaban Hajiya Laila yanke ya fara ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hatsari. Yanzu Aslam ɗin ne ya mutu, yana ina yanzu? Ina zan ga ɗana? Kwatancen asibitin da aka kai shi ya mata, sannan ya kashe wayar. Kuka Hajiya ta ce, shikenan Aslam ya tafi ya bar ɗan uwansa, Adam ya tafi ya bar mu. Ilham, Aslam ya mutu. Jin maganar Hajiya take wani iri haka, wai wani yaya Aslam ɗin ake nufi? Girgiza kai ta fara, a'a Hajiya, ni mijina bai mutu ba, ya Aslam ba zai tafi ya bar ni ba. Anti Aisha ta rasu, ki daina ce min ya Aslam ya mutu Hajiya. Yana nan da ransa. Suna yayewa sai ta faɗa wajen Hajiya Laila ta ɗora hannu a ka tana kuka. Alhaji Bashir ta yi waya a lokacin su suna asibitin ma Abba ya ji labari ya sanar da su, shine ya zo da kansa ya ce Ilham ɗin a saka ta a mota, sannan suka ɗauki hanyar asibiti. Suna hanya Ilham ta farka amma ta kasa gaskata abin da Hajiya ta faɗa mata, kuka take sosai. Alhaji Bashir da kansa shine yake bata haƙuri amma a banza. Suna zuwa asibitin suka ga iyayen nasu duk sun ji, Abba ya fi kowa shiga tashin hankali. Ɗazu-ɗazu Aslam ya bar gidansu amma yanzu a ce yana wannan halin, kwata-kwata ya kasa zama sai zagaye wajen yake. Ilham tana ganin iyayen ta a zaune ta sake fashewa da kuka ta faɗa jikin ummanta. Haushi ya kama Abba, kasa ɓoye ɓacin ransa ya kalle ta ce, ke ki rufa mutane baki a nan ko kuma mu wanka miki mari yanzu a nan wurin, mara kunya kawai. Kuma menene baki kika ja ba? Alhaji Bashir mahaifin Aslam ɗin ya ce, Abba ka yi haƙuri mana. Likita ne ya fito daga ɗakin da aka kai Aslam ɗin. Gaba ɗayan suka nufe shi ya ce, Alhaji kwantar da hankalinku, bai mutu ba, yana nan da ransa. Sai dai ya samu karaya a hannunsa sai kuma ƴan raunuka da ya ji. Shi ma insha Allahu za mu ci gaba da bashi kulawa, za ku iya shiga ku gan shi. Amma dan Allah ban da surutu. A jiya zuciya suka sauke gaba ɗayansu domin kuwa dukkaninsu kiransu aka yi a waya aka ce Aslam ya mutu. Ɗakin suka shiga yana kwance yana bacci, shi wukan da ya ji duk an yi masa aiki a wajen. Ilham kan bata ji kunyar kowa ba ta faɗa jikinsa tana kuka sosai. Duk ɗakin babu wanda bai bata tausayi ba. Haka suka wani a asibiti, Ilham ita ce take masa komai duk da halin da take ciki. Ita ma har tsawon kwana 5 amma Aslam bai farka ba. Da farko sun shiga damuwa amma likitoci sun tabbatar musu da cewa ba damuwa, zai iya farkawa a kowane lokaci. Hakan ne ya sa hankalinsu ya ɗan kwanta. Kwance take akan gadon ɗakinta da daddare. Tunani take akan irin amsar da za ta ba wa Yaya Yusuf dangane da message ɗin da ya turo mata tsawon lokaci. Idan fa ta amince wa Yaya Yusuf haka nan yana nufin tabbas za ta yi auren sa ne. In ta zuciyar ta ce, to wanda kike haukan a kansa shi baya son ki. Kawai gara ki amince ko shi zai nuna miki tsantsar soyayya da zaki manta da Abba. A fili ta furta, Yaya Abba, duk kai ne ka sa ni cikin wannan hali. Amsa ta tura wa Yusuf da cewa ta amince, sannan ta yi addu'a Allah ya tabbatar masa da alkhairi a tsakaninsu. Sannan kuma Ubangiji ya mata zaɓi na gari ba wai son zuciyarta ba. Momi ce ta faɗo mata a rai, Allah sarki Momi, haika tana tsananin sona.
Ko yaya take yanzu tana kewarta sosai. A fili ta furta, "I'm sorry, Baba." Ta ɗau wayarta ta fara saka lambar Momi, kasancewar ta riƙe lambar. A daidai lokacin Momi ta fito falo a zaune tare da yaranta gaba ɗayansu, Usman, Aliyu, Faruk da kuma Oga kwata-kwata Abba. Ta ga sabuwar namba da kiran, cikin nutsuwa ta fikin ta ce, "Salamu alaikum." A ɓangaren Nihila kuwa tunani ta fara da wani suna ta kira, ta san cewa ba abin da anti take so kamar ta kira ta da Momi. Don haka cikin farin ciki ta ce, "Momi, I miss you, Momi na." Shiru Momi ta yi, ko a mafarki ta ji wannan murya ba za ta manta da ita ba. Cikin farin ciki ta ce, "Nihila." Gaba ɗayansu hankalinsu ya dawo kan Momi jin sunan da ta ambata. Abba kuwa haka kawai ya tsinci kansa cikin farin ciki, bai san dalili ba. Momi ta ce, "'Yata Nihila, ina kika shige ne? Idan na kira mai haƙuri sai ya ce min kina lafiya. Kina lafiya ko 'yata?" Murmushi ta ce, "Ina nan lafiya, Momi. Karatu ne ya ɓoye ni, Baba ya maida ni makaranta, Momi. Ina shirin gama level 1 ma." Momi ta ce, "Alhamdulillah, ki ce 'yata ta zama 'yan matan jami'a, na san yan samari suna nan buhu-buhu ko?" Dariya ta ce, "In Momi, karatu na kawai nake yi." Momi, ina Daddy da sauran 'yan gidan?" Daddyn ki yana nan ƙalau, yanzu ma yana masallaci tun sallar isha bai dawo ba. Amma da ya dawo zan faɗa masa kin kira. Su kuma 'yan gidan da su da kowa tana nan lafiya, Nihila. Ta ce, "To Momi, ina siya Usman?" Usman gashi nan Nihila, duk yayanki sun zo. Yau suna taya ni fira, ga Faruk nan da Aliyu da kuma yayanki Abba. Gaban ta ne fara jin an kira sunansa. Amma sai ta share ta ce, "Momi, ba wa yaya Usman wayar mu gaisa." Momi ta bashi wayar ta ce, "Usman, ga ƙanwarka tana magana." Yana karɓa ya ce, "Da alama dai wannan 'yar ƙauyen da ni take yanzu. Ni ne na gaban goshin da ni ta fara nema." Dariya ta ce, "Ya Usman, wallahi ka min tsufa yanzu. Sai sabon jini." Ya ce, "Ai kuwa sai na zo an goga da ni. Yarinya ta ni zan ɗauke ki daga Abuja nan ki dawo Kano." Abba ya kalli ya Usman yana mamaki, yaushe ta tafi Abuja, ya aka yi bai sani ba. Nihila kuwa dariya ta ce, "Ni dai yanzu ya Usman, dan Allah ba wa ya Ali mu gaisa." Ali ya ba wayar ya ce, "Ƙanwata, ya kike? Da fatan kina lafiya." "Lafiya ƙalau yaya Aliyu, ya gida, ya yara? Duk suna lafiya. Na cikin cewa mominki kin koma school, to ki dinga karatu sosai kin ji? Banda kula samari." "To ya Ali, insha Allah, na gode. Ina ya Faruk?" Ya ce, "Faruk gashi nan a zoye yana ji kamar ya ƙwace wayar." Dariya ta ce, "To ba shi." Faruk na karɓa waya ya ce, "Wato kin gudu kin bar mu. Kin lula birnin tarayya, to kin gama karatun ki dawo. Ina nan ina jiran ki, auren nan dai yana nan yana jiran ki sai an ɗaura da ni." Dariya ta yi sosai, "To yaya Faruk, ai kai nawa ne, zan amince amma da sharaɗin maka duk sati. Yawan buɗe ido duk bayan wata ɗaya."
Ya ce, "Inye, wannan ai kura da hali ne, to bari ki ji, in dai Makka ne sai kin gaji. Kullum zan dinga kai ki. Mu da muke da pilot ai baki da matsala." Sarai ta gane inda maganar su ta dosa, amma sai ta share ta ce, "To shikenan, da kai ɗin zai, amma yanzu ni ka ba Momi waya za mu yi na yi sallama." Kai tsaye Umar ya ba Momi wayar, tana karɓa kuwa ne ta yi mata sai da safe akan wani lokaci za ta kara kiranta, daga nan ta kashe wayar. Ba Momi kaɗai ba, hatta Usman, Faruk, Allah, Aliyu sai da abin ya kama mamaki ya kama su. Me yasa ba ta tambayi Abba ba, ko bata ji Momi ta ce suna tare ba? Shi kuwa jikinsa ne ya sanyi, sai ya ji muryar da yake ta kira waya duk ta guce. Me yasa shi bata ce a bashi shi ba? Ita min ta tsane shi, bata son jin voice ɗinsa. Karan farko da ya zo na bakin ciki ya kama shi, a hankali ya tashi tsaye ya kalli Momi, "Momi, na gaji, zan ɗan huta." Ina faɗar haka ya gaba. Momi ta kalle ta ce, "To Abba." Bayan ya shiga ɗaki ya Usman ya ce, "Momi, ran Abba fa ya ɓaci, kamar kishi yake." Aliyu shi dama babu wasa, kai tsaye ya ce, "Ba sai yayi ba. Shi yasa ko sallama bai yi mana ba yayi ɗaki." Faruk yayi dariya ya ɗauki wayarsa ya ce, "Ana yi ina daga gefe ina murmushi." Momi ta ce, "A'a, shi da Abba bai ce haka ba, ni farin ciki ma na ga yana yi." Dawowar su kenan daga yawon su. Ya shiga falon da sallama ya shiru, kai tsaye ɗakin ta ya shiga. A lokacin tana kwance tana bacci, daga ita sai ɗan ƙaramin skirt underwear. Shi ta ja har sama, hakan yasa cinyoyinta suka bayyana. A hankali tana kwance tana bacci. Bata ji shigowarsa ba, ya daɗe a tsaye yana kallon ta, shi dai yau nema ya ƙare wa yarinyar kallo. San ransa tana da yanayin Diana sosai. A hankali ya taka ya je gaban gadon ya tsuguna ya ƙure fuskar ta kallo, sai da ya gama ganin ta tsaf sannan ya kai hannunsa ya shafa kanta a hankali. Allah ya taimaka bata farka ba. Inda ta farka ta kama shi da ya zai yi, shi da yake cewa ita da ta liƙe masa. A hankali tashi ya fito ya shiga ɗakinsa. Zama ya a gefen gado tare da yin tagumi hannu biyu, babu abin da yake masifar son ya sha irin ƙwaya. Gashi ya ce wa wannan yarinyar ya daina sha, amma a yadda yake ji yanzu idan bai sha ba gaskiya akwai matsala. Hannu ya sa aljihunsa ya ɗauko su har guda biyu, ya saka abinsa sosai ya yi watsi da kwalaben a nan. Sannan ya kwanta ya fara ƙoƙarin bacci. Ya san cewa kafin ta tashi daga bacci ya tashi ya yi wanka ya fice. Ni da kuwa ta daɗe tana bacci sannan ta tashi ta shiga toilet ta yi wanka. Shaf ta shirya cikin atamfa, ɗinkin riga da siket, ta san ya Fawaz bai dawo ba, don haka ta nufi kicin domin ɗora masa abincin da za su ci. Ta fito falon kenan za ta shiga kicin ɗin, ta ƙofar ɗakin sabo da cikin mamaki ta ce, "To lafiya?"
Ɗakin ta nufa ta shiga kanta tsaye, ranta ne ya mugun ɓaci ganin sa kwance shame shame yana bacci. Ga kwalaban kayan mayen nan zube a gefe. Kenan sake sha yayi, haushi ya ƙara kama ta. Cikin takaici ta ƙarasa wajen tana dukan sa ya tashi, amma Fawaz ko gezo bai ba. A wajen ta tsuguna ta ɗora kanta akan gadon saitin kafafunsa ta saki wani irin kuka mai cin rai. Kuka take sosai tana tunanin rayuwarta, duk cikin ƴan uwanta da aka musu aure tare kowacce tana zaune gidan mijinta lafiya, amma ban da ita. Ya Fawaz kullum shaye-shaye ga duka. Daga idon ta yi ta harare shi kamar yana ganin ta. Gara ma ta tashi tun kafin ya tashi ya rufe ta da wani dukan. Shaye-shayen ma ya ce ya daina, gashi nan a kwance bai daina ba. To dukan ma ta san cewa ba zai fasa ba. A hankali ta tafi daga ɗakin nasa. Ko kallon kicin ɗin ba sai ba, ta shige nata ɗakin ta ɗauko mayafi da bayar ta jakarta ta fito daga gidan. Sai da ta kalli gidan hawaye zo mata, sannan ta samu mai napep ta hau ta yi masa kwatance inda zai kai ta. Yana ajiye ta da rafar ɗinsa ta nufa, tana jan jaka tana hawaye. Hajiya Farida da Alhaji Habib suna zaune a falo suna tattaunawa akan maganar Diana. Kwata-kwata Adam ya ƙi zuwa gidan ma bari a yi magana ya ɗauke ta su koma. Kawai sai ganin Dina suka yi falon ta shigo tana kuka. Gaban Hajiya Farida ya fara ce, na shiga uku Alhaji. Me yake faruwa ne da yarana? Sai dawowa gida suke ɗaya bayan ɗaya. Kafin ya bata amsa, Dina ta ƙaraso ɗakin ta zauna akan kujera tare da ɗora kanta akan cinyar uwar tana kuka sosai. Alhaji Habib ya ce, ke Dina, me yake faruwa? Ki shigo gida da jakar kayan ki baki ce mana komai ba. Cikin kuka ta ce, Allah ni na gaji, ba zan koma ba. Me ya faru cewar Hajiya Farida? Dina ta ce, Momi, kullum ya fa sai ya dinga shan kayan maye. Na ce Dina ya ƙi ji. Rannan ya ce min ya daina sha, shine yanzu ma na gan shi ya sha. Alhaji Habibu ya ajiyar zuciya. Hajiya Farida ta ce, to ke da wa ya faɗa miki ana kawo maganar mashayi? Ai yanzu zai zauna ya dinga yi miki rantsuwa da Allah ya daina, amma ana jimawa ki ga ya sha.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.